Yadda jarumai da masu ba da umarni da kuma shirya fina-finai a masana'antar Hausa ta Kannywood kenan suka gudanar da taron taya ɗaya daga cikinsu, wato Ali Nuhu, wanda aka zaɓa a matsayin shugaban hukumar fina-finai ta Najeriya. A yammacin wannan rana ta Litinin 5 ga watan 1 na shekarar 2024, mambobin masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood, kamar yadda kuke gani, suka shirya wata gagarumar walima ta taya guda daga cikinsu, wato Ali Nuhu, murnar nasarar naɗa shi shugaban hukumar fina-finai ta Najeriya wanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi a watan da ya gabata. Inda kamar yadda idonku yake gane muku, wasu daga cikin tsofaffi da kuma sababbin jarumai, manya da yara, maza da mata, suka tattaru a wurin wannan taro da ya gudana a wannan rana ta Litinin tare da taya Ali Nuhu murnar samun wancan matsayi. Ciki har da shugaban hukumar tace fina-finai da dab'i ta jihar Kano, wato Abba El Mustapha, wanda yana ɗaya daga cikin jerin manya-manyan aminan Ali Nuhu da ya samu wancan matsayi. Da kuma Adam A. Zango, wanda shi ma jarumi ne kuma mai shirya fina-finai, mawaƙi, wanda shi ma amini ne ga Ali Nuhu a wannan masana'anta. Da kuma fuskokin manya-manya daga cikin mawaƙa da jarumai a wannan masana'anta da suka haɗa da Ado Gwanja da kuma Ɗan Musa, haɗi da Umar M. Sharif da makamantansu. Inda a wannan wuri aka gabatar da takaitaccen tarihin Ali Nuhu ta cikin wata faifan murya a wajen wannan taro.
Dr. Ali Nuhu for his recent appointment as the new managing director of the Nigerian Film Corporation by the President of the Federal Republic of Nigeria, Bola Ahmed Tinubu. As a celebrated filmmaker, director, actor, and producer, his contribution to the growth and development of the Nigerian film industry cannot be overstated. His dedication, creativity, and passion for the arts have significantly shaped the industry, making him a well-deserved choice for this prestigious position. Ali Nuhu is a renowned Nigerian filmmaker who has made significant contributions to the Nigerian film industry. He was born on the 15th of March 1974 in Maiduguri, Borno State, Nigeria. He rose to become an influential figure in the world of African cinema. He began his acting career in the 90s, appearing in various television series and films. His talent for storytelling and passion for the arts led him to explore different aspects of the film industry. In 1994, he made his debut in a drama titled Based on the True Story, which was produced by the National Television Authority, NTA Jos, and directed by Auwalu Salihu. Afterwards, in 1999, he featured in a movie titled Abin Sirri Ne, which was produced by late Rabiu Ibrahim and directed by late Tijani Ibrahim. He got his break same year in Hafiza Bello's Dijangala, which was also directed by late Tijani Ibrahim. This fetched him offers as scripts kept coming in. Dr. Ali Nuhu is best known for his role in Auwal Muhammad Sabo's Sangaya and Yakubu Lere's Wasila, two of the highest grossing films in the history of Hausa cinema. He has won several awards in various categories in and outside the country. Some of these awards include the Fina-Finan Hausa at Yahoo Groups Award, Arewa Films Award, Zafa Awards, Afro Hollywood Awards, Sim Awards, Wama Awards, the Kannywood MTN Awards, the Born Awards, and many more. In 2006, he crossed over to feature in Nollywood movies and got a break.
Gabatarwa kenan da aka yi ta Ali Nuhu tun daga lokacin haihuwarsa da irin rawar da ya taka a masana'antar da kuma irin nasarorin da ya samu, wanda ya gabata cikin wannan faifan murya ta ɗaya daga cikin ma'aikatan gidajen rediyo a jihar Kano, wato Khadija Nasir. Inda a wannan rana, kamar yadda kuke gani, Ali Nuhu tare da matarsa da kuma ɗansa da sauran masoya magoya baya a wurin wannan taro da aka gudanar domin taya shi murnar waccan nasara. Inda shi ma a hannu guda shugaban hukumar tace fina-finai da dab'i ta jihar Kano, wato Abba El Mustapha, ya bayyana alfahari tare da bunƙasa da jin daɗin rungumar sana'ar tasu ta Kannywood.
Rana ce wadda a yau kowa ya ga yadda
Idan za ku iya tunawa dai, tun a ranar 12 ga watan 1 na wannan shekarar ta 2024, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya fitar da sanarwar naɗa jarumi Ali Nuhu a matsayin shugaban hukumar fina-finai ta Najeriya, wato MD kenan. Inda tuna al'umma suka shiga taya shi murna tare da mabambantan addu'o'i na samun nasarar da ya naɗa shi wancan mukami. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.